Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 25. Kowane ofis ɗauke da sunan mai shi, amma duk design iri ɗaya aka yi masu. Da sunan brand ɗin mai ofis ɗin. Har suka bar wajen, Zaira bata daina tuno da ofishin Nashwan ba. Nan aka fi nuna mata don nan ne zai iya shafar aikinta. Tana tafiya a ranta ta ce, "Wane ofishin shugaban ƙasa? Komi da sunansa a jiki." Kai, hatta dustbin ta gani an manna sunansa, amma babu abin da ya matuƙar burge ta kamar babban ƙatoton zanen tambarin BMF in a golden turban. It is a look like a silk banner wanda aka yi attaching ɗinsa da ƙatoton bangle dab da expensive leather office chair ɗin shi. Kallon grand circular driveway da ya baje a ƙasar mansion ɗin ya ba da wani irin tsaftatacciyar hanya miƙaƙƙiya ta yi a yayin da Umma Baraka ta bi su a wurin. French Country da minimalist mansion wanda duk da tarihi ne. A nan har da hoton babanta mahaifi ta gani, amma bata san kamanninsa ba. To babu abin da ta gane a wurin face ƙarin sanin cewa Nashwan ba ɗan cikin Mejo Asim ba ne ba. Sannan Con ɗin nan title ne da aka samun sa daga bakin talakawan da suka yi rayuwa mai daɗi a ƙarƙashin mulkin Mejo Hakim Wamako. Sai aka maida shi kamar matsayi na sarauta, King of the North. Ba wai yana nufin mai kuɗi ko mulki ba, a'a, asalin title ɗin yana nufin adalin shugaba ne mai jin kan jama'arsa, kamar Mejo Hakim Wamako. Shi ya sa ma ake ta ƙoƙarin alaƙa ma ɗansa sunan kamar yadda ake famar kiransa da shi a yanzu. Bayan nan sun zaga ta Scandinavian traditional mansion ɗin wanda duk na gayu ne. A nan kam idanun Zaira sai da suka yi ƙasa-ƙasa tsabar kallon ababen duniya wanda ba taɓa imagining ɗinsu ba. Ƙayatattun falo ne, falo-falo ma kawai ta ƙirga 15 15 a kowane mansion. Ƙarshe ɗauke ido kawai ta yi, don har ta ba za ta ƙayyade abubuwan da take gani ba. Ta riga ta gane cewa dukkansu a gidan kowa yana da nasa private residential ɗin area that inda yake zama shi kaɗansa, and they are all connected to a stunning panoramic elevator wanda tsarin design ɗinsa yake da babban alaƙa ƙatoto garejin gidan. A nan ma they have a mass collection of 200 Chevette car brand irin su Lincoln, Subaru, Acura, Alfa Romeo da dai sauransu. Gareji biyu ne a gidan wanda ba a wasa da su, wato garejin 50 most iconic cars a duniya da na most expensive cars in the world. So ɗaya garejin yana gefen ginin Mejo Asim ne, ɗaya kuma na ta gefen residence ɗin Nashwan ne. Su iconic cars ɗin irin motocin nan ne da ba a iya kwafar design ɗinsu in any way. Babu wani ilimi, technology ko tsafin da zai iya juya tsarin su. Yanda suke haka suke. To in har aka taɓa su, sai dai su lalace maka na har abadan abada. Duk uban dukiyar nan su ma guda 50 akwai su, sun iya kawai suka iya siya. So they have Turkey Torpedo ta 1948 da Type 50, 50, 57 seconds Atlantic ta 1976 GT, Zagato wato Aston Martin ta 1960, Alfa Romeo Stradale ta 1967, sai Stingray Coupe wato Chevrolet Corvette. A cikin waɗanda suka fi zunzurutun tsada kuma duk a gefen Nashwan aka ajiye su, sun kai 120, kuma fiye da wani dogon layi ne da zai haska maka ƙayatattun ƙyafau kuma ƙwararrun motoci kamar su Pagani, Lykan Hypersport, Lamborghini, sai Viveno, sai Bugatti Veyron, irin dai asalin Mansory ɗin nan. They have just 20 collection of, daga cikin akwai CCXR Trevela da kuma 1, sai Mercedes mai bench kala daban-daban guda 40, Rolls Royce Sweptail mara iyaka da Ferrari F60 America, Aston Martin 177, sai Mercedes P1 1M. Bambancin luxury home da normal mansion da ma bai wuce girma da yalwataccen filin ɗakunansu ba. Yawancinsu suna da manya-manyan extra large rooms, drawing room, family rooms, great great rooms da entertainment rooms. Daga nan sai babban general bowling alley, yalwataccen home wanda girmansa is even equal to size of a regular neighborhood. Ga design daban da na indoor pools ko wani pool ɗin da kalar temperature da kalar temperature ruwansa da tennis court a cikin gidan yake, amma nasu is already taken to the next level. Don ma keken fili aka gina aka tsara shi into a full blown court for playing sports. Sai wine cellar inda aka jejjera brand na wine just to invest in wines for the clients. Kowane room akwai mega walk in closet da champagne home library. Komi a nan peacock blue color ne, irin warm natural hasken nan da bai sa kasala bare ciwon kai. Wasu dogayen bango ne wanda aka ciccike su da littattafai in rows and columns, sai chairs da study table, har da art and science laboratory. Kowane sashe yana da wajen shaƙatawa, amma Nashwan ne kawai yake da katotan arcade na suite ɗin shi. Arcade kamar falo yake, ba a kowani gidan mai kuɗi ake samu ba. It's just a quiet sitting room da katotan dark TV screen wall toward, sannan ba a sa masa cushion ko wani tarkace, daga iya TV nan dai sai giant sofa wanda akalla mutane biyar za su iya zama ba su takura ba. Side ɗin kowa a ƙayyade yake, babu wani kuskure. Each room, it is a 2992 square foot long. Private rooms na bacci uku uku ne kawai a kowane side. Side ɗin Major irin style ɗin nan ne na medieval age, shi ɗin ma irin circa 500 ne to circa 1500. Nothing special in his room space, cewa da aka yi akwai muhimmin purple heart and bronze star boxes a dressing drawer ɗinsa. Haka ma ya jera wasu jigajigan makamai iri ƙirƙirar America da Germany military squad. To waɗannan assorted Auster and German military da ammo da weapon ɗin su ne a jere reras cikin closet ɗinsa, haɗi da manyan Lugers da wasu da dai sauransu. Ba kayan sa ba ne a ciki, makamai ne. Shi ma katoton zanen tambarin BMF in a golden turban kaca-kaca a sashensa. Bangaren Nashwan kuwa ba ƙaramin shirye-shiryen faɗaɗa tsarurrukan aikin sa yake ba. Shi bai karɓi layin kowa wajen fati ba, amma jigajigan mutanen da suka neme sa sun fi 80, kowa da abin da yake burin kullawa da shi na ci gaban rayuwa. Few of them na neman jiran contract ɗinsa ne na BMF, wanda har yau bai sake tunanin akai ba. Sai dai abin da ya ɗan dame sa da ya ga har yau Major bai tuhume sa ba akan abin da ya yi ba, don haka sai bai ji daɗi ba kwata-kwata. Har yau har ƙarfe 2 na dare bai sauya suturarsa daga Armani suit ɗinsa ba da ya saka ya je meeting da yamma ba. Da wasu red and blue files ne a gabansa yana faman dubawa. A gabansa wani katoton zanen master plan ne mai ɗauke da sabuwar 4000 housing project, ya rubuta New H a title box ɗin, don kuwa zaka fito kamar wani hoto. Crayon ɗin da ke makale a gefen kunnensa ya bayyana alamar shi a matsayin wanda ya iya zanen. Ya kalli nan, ya goge nan, har dai ya kammala ya ajiye, jawo kwamfuta yana uploading. A nan ma ya daɗe, don ba don kwamfutar na'ura ba ce ba da sai a ce ta gaji da ayyuka da ake ɗora mata. Bayan ya gama wa'annan, that is this particular file da ya takura kansa aka yau tun ƙarfe 3 sharp ya rufe ta, ya hada da sauran ya tura su a sa. Zama ya a bakin bed din shi tare da ɗaukar cup zuwa bakinsa. A hankali yana sipping kofin da ke ciki.
Don kaɗan ya kurɓa ya ajiye. Kamar kalmar alhamdulillahi ta soma suɓuce masa a baki. It seems like komai daga cikin budget ɗinsa ya gama tsarawa, saura ma shi kawai ayyanawa, amma dai ya fi so ya soma da business ɗinsa. Ya ji an ce tushen arzikin babansa noma ne da Energy Generation Board. Shi bai zaɓi inda zai tsaya, ta kowane harka ya shirya masa, muddin ba ta halaka ko cin rashawa ba ne. Tarin fayil ɗin nan da ya yi aiki a kansu, kowannensu da kalar sana'ar da ya yi budget a ciki: fannin agriculture, fannin technology, luxury item, automobile da electric power, games kamar su polo, football. Kusan 99% na komi na sana'a ya sa hannu, amma bai gaya ma kowa har Mr. Mahadi ba. Limshe idanunsa ya sosai a yayin da ya jinginar da kansa akan sofar da yake zaune a kai, yana ta tunanin yadda rayuwarsa za ta kasance nan gaba. Shi kaɗai ya yi tsarinsa, don haka bai jin zai buƙaci yin bayani abin da ya shafi rayuwarsa ma kowa. Ya daɗe a hakan kafin ya miƙe kamar an tsokare shi, ya shiga bathroom, ya ɗora alwala, ya fara aiwatar da sallar tahajjud, duk da dama ba wai ya iya sallah sosai ba ne. Misalin ƙarfe 8 na safiyar washe gari, Zaira ta fito daga wanka ɗaure da zani a kirjinta. Iya abubuwan sun yawa, da alamar yau ne za su karasa zagayawar su. Umma Baraka da ke zaune gaban tebur ta bita da sassanyen kallo yadda fatar ta yake uban sheki, da murmushi ta yi da murmushi dan murmushi ta yi, ta juya ta ci gaba da dama kwakwan da take yi. Zaira ta zauna ta shiga shafa mai, ta shirya cikin riga da zani na atamfar kayan aikinta wanda ummanta ta ajiye mata, aiko ya mata shegen kyau. Tana cikin fama da ɗaurin ɗan kwalin, Umma Baraka ta miƙo mata kokon, ta ce, "Kina gama shanyewa ki yi maza ki neme ni, Zaira." Zaira ta ce, "To, na gode." Babu ɓata lokaci ta yi marmaza ta sha kunun, sai dai ba da yawa ba, saboda ba ƙaramin ƙoƙarin danne mummunar damuwa da kewar Wafiya da ke cinta a ranta take yi ba. Bayan ta gama da kanta ta fito ba tare da taimakon kowa ba, ta nemo Umu Baraka. Ita it is impresses her very well, dan sau da yawa wasu ma'aikatan suka ruɗe, amma ta ga alamar Zaira tana da natsuwa da lura sosai. Kafin a gama nuna ma Zaira ko ina, har lokacin azahar ta gabata. Wani sabuwar kwakwakwa cikinta ya soma yi wani sabuwar kwakuma cikinta ya soma yi alamar yunwa, ga wani tsami tsami da kafar ta yake yi don sun hau steps steps kan babu laifi. Wai don ma Umma Barakan tana binta da ƙarin bayani, don finally Umma Baraka ta jawo ta suka nufi inda aka rubuta Rabbatul Bait, wato sashen Lady Jasmine. Zaune suka same ta tana zuba wani azababban kamshin turaren individual mai gauraye da sandalwood da amber. Ta yi matuƙar kyau, jikinta ya sha uban wankan farar coat cordless tsadaddan wanda kamfanin Soltic daga Paris suka kera shi. Wani uban su ɗinkin riga da zani aka mata na bubu da zani. Bos wuya da hannun kayan ya ci uwarsa da zubin aiki mai ɗan uban kyau da tsada. Wata anniyar 5 inches heel na Valentino Garavani shining silver rock suit ɗinsa ta ci, ta ɗora kafar ɗaya akan ɗaya da white medicated goggles akan damamman fuskarta. Hannunta ɗauke da wani exclusive fashion catalog na kamfanin Rahul Arora's fashion brand. Ɗayan hannunta ta kisma akan lallausan deep brown sofa wannan ya ji zobe da agogo da bracelet ɗin gold. Tana duba catalog ɗin a natse, kwarjininta ne ya yi saurin dasa musu fargaba da nutsuwa. Umu Barka ta yi saurin matsuwa gaba, ta faɗi ƙasa cikin girmama ta ce, "Allah shi taimake ki, Lady Jasmine, fatan na same ki lafiya." "Ba laifi," Lady Jasmine ta ce, "lafiya," ba tare da ta ɗago ba. "Me ya kawo ki?" Ta mai da tambayar kamar bata ma san da wata mai kama da Zaira a wajen ba. Ita kuwa Zairan tsabar tsoron haɗuwar siffar ta ne ya nakasa ta. She did not look friendly at all, Lady Jasmine, irin matan nan da maza ke jin shakkar su, tsabar jinin iya iko da girma da ji da kai da ke bibiyar yanayinsu. Ƙasa ƙasa Umma Baraka ta yi da sautin ta ta ce, "My lady, wannan ne yarinyar private maid ɗin sa Nashwan. Allah ya ƙara miki girma. A shirye take kuma yau za ta fara aikinta." Can ta ɗago a take ta kalli Zaira, cikin ƙanƙanin lokaci ta wani ya matsa fuskar ta ce, "Kuma bata iya gaisuwa ba?" Sauti ku Cikin Zaira ya bada. Tun kan Umma Baraka ta buɗi baki ta yi magana, Zaira ta yi rusunar dole ta soma gaisuwa cikin i'ina. Kallon banza kawai ta samu wajen Lady Jasmine, wacce ta yi banza da ita ta ci gaba da duban jaridarta na ɗan mintuna. After like 30 seconds ta ajiye a gefe, ta zare glass ɗin idanunta, tana sauƙi ajiyar numfashi. Can sannan ta kalli Zaira ɗin a tsanake ce, "Me sunanki?" A sanyaye ta ce, "Suna na Zaira." Ta to ki saurare ni ki ji abinda zan faɗa miki. Duk abinda baki gane ba, you better call my attention, okay? Kai a sunkuye Zaira ta ce, "Yes ma." Nan Lady Jasmine ta ce, game da ayyukanki a sashen ɗana, as early as 6 you are up. Ki tabbata by 7 a.m. na ko wani safiya za ki shiga ɗakinsa. Ban ce kuma ki je ki tashe shi ba, ke dai ki tabbata kin aje mishi fresh spearmint tea and don't forget little or no sugar. In kina son kanki da lafiya ma, honey kawai za ki sa masa like two spoons, sai ki gauraya. In kin gama, a nan ɗakin sai za ki ga dark glass side table, leave it on top, sannan sai ki fita. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki.